السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yau Lahadi, 11 ga watan Ramadana, hijira 1444, daidai da 2 ga watan April, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juzu'u sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 301. Muna cikin Suratul A'raf, muna nan a cikin aya ta 103. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين. Idan ba a manta ba, a jiya mun faɗi asalin Annabi Musa alaihi salam da asalin sunansa. Sunansa harfa ne guda biyu, kowane ɗaya yana da ma'ana mai zaman kansa. Mu sha, asalin sunan kenan. Mu a yarensu ruwa, sha bishiya. Ma'ana ɗan da aka tsince shi tsakanin ruwa da bishiya. Wasu kuma suka ce sunansa Massa. Massa. Mu kuma muke cewa Musa, Laraba suke cewa Musa, saboda shi ba Balarabe ba. A yaren su sunansa Massa ko Musha. Su kuma Laraba sun suka ce Musa, mu kuma su muke bi, mu ma sai muke cewa Musa. Amma Turawa suna cewa Moses. Saboda haka mun ji yadda aka haife shi a jiya da yadda ya taso Yadda aka rene shi, da yadda ya girma, da yadda Allah ta'ala ya ba shi ilimi da hikima da gwabin hankali. Kuma mun ji yadda ya fito daga gida yana kewaye gari, ya ga waɗansu mutane guda biyu suna faɗa, haza min shi'atihi wa haza min aduwihi. Wannan ɗan uwansa ne ba Yahudi daga cikin Bani Isra'il, wannan kuma wato maƙiyinsa ne daga cikin Ƙibɗawa. Sai ɗan uwansa ba Yahudi sai ya nemi taimakonsa. Annabi Musa ya shiga don ya taimake su, don ya taimake shi ya raba su su bar faɗa. Wancan ya tasan masa, Annabi Musa alaihi salam ya mare shi, daga mari sai mutuwa. Ko wa kazahu Musa faqada alaihi. Sannan mun je da aka fito neman Annabi Musa, ana neman shi za a kashe shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bar ƙasar Misra ya tafi Madiyana. Kwana 3 yayi yana tafiya ba ci ba sha. Kwana 3 an ya shiga Madiyana, garin Annabi Shu'aibu alaihi salam. Yana shiga ƙofar gari sai ya ga mutane sun yi tafifi a bakin rijiya ana ɗiban ruwa. Sun zo da dabbobi suna so su ba dabbobin su ruwa. To akwai wata ƙatuwar guga, ƙatti 10 suke ɗiban ruwa a ciki. In aka cika ta da ruwa daga rijiyar ba ta ɗaukuwa sai ƙatti 10 sun kama igiyar suna ja, sannan a fito da gugar, to sannan sai a ba garken dabbobi su sha, sannan a sake zurawa, a sake ɗebowa, duk ɗiba to garke ke sha. Annabi Musa yana zaune sai ya hango wasu ‘yan mata su biyu da ‘yan dabbobinsu suna gefe, suna so su ba dabbobi ruwa, suna jin kunya kuma suna tsoro. Sai Annabi Musa ya taso sai ya zo wurin sai ya ce, ‘yan mata, me yasa kuka tsaya a nan da dabbobi? Suka ce, wallahi ruwa muke so mu ba dabbobi, wa abuna shaykhun kabir. Wajen abin tausayin su. Wallahi baban mu ma tsoho ne babba, ya tsufa sosai, wallahi shi ne mun ɗan fito mu ba dabbobi mu ruwa. Sannan Musa sai ya ce to kuma su. Kawai yana zuwa wurin sai ya ce wa masu ɗiba, da Allah in kun ɗebo ku bani, ina son ɗiba ba waɗannan. Sai aka ƙirƙice da dariya. Ka ji wannan da Allah. Abinda katti 10 ke ɗaukowa sai aka ce ku rabu da shi, bari in an ɗebo a bashi. Bai san goben mu bane. Ita nan da aka gama ɗebowa, aka ɗebo aka bar, sai aka miƙa mai aka ce bismillah. Da ya karɓa ya zira ta a ruwa kawai sai aka ga yana janyowa. Ya fi su sauri ba. Ya janyo ya ba ya shayar da dabbobin su waɗannan 'yan mata, sai abin ya ba kowa mamaki. Ga nan Musa ya zo shi ne ma damuwa, ina ɗebowa ya ba su kawai sai kuma gindin itaciya. Sai ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. To ashe su ‘yan mata a cikinsu akwai wadda Annabi Musa ya burge ta saboda natsuwar shi da hankalinsa da kuma irin ƙarfinsa. To da zai koma gida sai suka gaya babansu, sai babansu ya ce na gane shi, wanda zan bar wa amana ne, ku kira shi. Da aka kira Annabi Musa suna gaba ana tafi, sai Annabi Musa ya ce a ku tsaya, ku tsaya. Sun ɗauka ta magana ne, sai ya shiga gaba sai ya ce ku biyo ni, ku dinga nuna mun hanya, ni ina tafi a gaba ku kuna nuna mun hanya. To haka aka yi. Annabi Musa alaihi salam bayan an je suka gaisa da Annabi Shu'aibu, ko da kafin nan Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi yana cewa walamma tawajjaha tilqa'a Madyana.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي. فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
Sadakallahu alazim. To, bayan ‘yan mata sun koma gida, sai suka ba babansu labari, Annabi Shu'aibu alayhi salam, khatibul anbiya. Da suka ba shi labari, suka zana masa sifofin Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Sai Annabi Shu'aibu ya ce, za ku gane inda yake? Suka ce yana nan zaune a gindin bishiya. Sai ce ku je ku kira shi. Shi kenan sai suka dawo, sai suka samu Annabi Musa yana zaune a ƙarƙashin inuwar itaciya yana addu'a. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai suka ce babanmu yana kiran ka. Sai ce lafiya? Sai suka ce ya ce mu kira ka ne ya sakanta maka alherin da kai mana. Sai ce ni dan Allah ne, ni dan Allah ne. Ka ce to ya ce ne yana so ka zo ku gaisa ya ganka. Sai Annabi Musa ce to bismillah. Da aka zo, Annabi Musa alaihi salam ya ga babban mutum dattijo mai kwarjini. Shi ma ya ga Annabi Musa, kowa ya ga hasken annabta a cikin ɗan uwansa. Sai ce samari, me ke tafe da kai? Sai ce wallahi kaji kaji kaji, a Misra nake a gidan sarki, amma ga abubuwan da ya faru. Yana cikin gaya masa sai ya murmushi, sai ce masa ya Musa, la takhaf, najawta min alqawmi zalimin. Musa, ina da labarin ka dama, Jibril ya gaya mini cewa za ka zo. Dama dan a turo ka wuri na ne aka sa abin da ya faru ya faru. Da abin da ya faru bai faru ba, ba abin da zai sa kai tunanin Madina balle ka zo. Saboda haka akwai amana a hannuna wanda zan ban maka bayan na ƙare rayuwata, kai za ka ɗora daga nan ka ci gaba. Yasa abin da ya faru ya faru, ka tafi wurin mu. To ƴaƴansa guda biyu suna ji, sai ɗaya ta ce ya abati, ya abati ista'jiru inna khayra man ista'jarta la qawiyyul alim. Sai ta ce masa baba, ku yi jinga da shi, ka ɗauke shi aiki, ya riƙa yi maka kiwon dabbobi, ka biya shi, saboda ƙarfin mutum yana da ƙarfi baba, kuma wallahi baba mutum ne mai amana. Sai baban ya ce a wance, in kin ce nan yana da ƙarfi na yarda, amma sai na kika zauna da shi har kika san cewa mutum ne mai amana?
Sai ta ce, wallahi baba, na gane yana da amana. Sai baba ya ce, saboda me? Ya ce, baba, maza da yawa ba su da kirki, so suke mata su shiga gaban su su riƙa kallon su ta baya, amma baba shi muna gaba sai ya ce mu tsaya, sai shi ya shiga gaba ya ce mu biyo shi a baya, ba zai riƙa kallon mu ba. Tun daga nan baba na gane wannan bakon mai amana ne. Sai baban ya ce, gaskiya ne, lallai haka ne. To kai Musa, yaya za ka yarda ka yi min kiwon dabbobi shekaru 8, ni kuma in aura maka ɗaya daga cikin ‘yan matan nan guda biyu? Sai Annabi Musa ya ce, ƙwarai na yi. Saboda baban ya gane duk wannan kirarin da take Annabi Musa san shi take yi. Yana da kyau wani lokaci iyaye ko dattijai su dinga sa hankali a kan irin firar da ƴaƴansu. Ba za ta yi zuwa ta ce, baba ina son shi, wani ce, baba wallahi wannan bakon ni ƙarfi ne kuma mai amana. Wallahi baba ka kakka bari ya tafi, ka bar shi ya zauna a nan. To, Annabi Musa alaihi salam ya ce ya yarda, sai Annabi Shu'aib ya ce, amma idan ka ƙara shekara 2 ya cika 10 cif cif, to wannan dan kanka. Sai Annabi Musa alaihi salam ya yarda. To a nan ya zauna hannun Annabi Shu'aibu har ya cika shekaru 8, shekara 10 aka aura masa ita wannan ya ta Annabi Shu'aibu alaihi salam. Shi kenan, daga nan Annabi Shu'aibu zai sallame shi. To lokacin ya tsufa zai gani, sai ya ce masa, shiga ɗaki na za ka ga sanduna, ka ɗauko ɗaya. A wani ƙaunin kuma Annabi Musa shi ne ya tambaya, saboda da zai sallame shi bayan ya ba shi haƙƙin shi, sai ya ɗiban masa wasu dabbobi ya haɗa masa da shi, ga kuma mata. To sai Annabi Musa ya ce, to yanzu ga dabbobi ba sanda. Sai ce, shiga ɗaki na ka duba za ka ga sanduna, ka zaɓo guda ɗaya. To yana zuwa sai ɗauko sandar da Annabi Shu'aibu ya gada daga Annabi Yaqub, daga Annabi Ishaq, daga Annabi Ibrahim, daga Annabi Nuhu, daga Annabi Adamu. Annabi Adamu ya sauko da sandar daga aljanna. Lokacin da aka sauko da shi duniya, to an sauke shi a ƙasa, sai kare ya dame shi. An san kare bai da kirki. Ga dabbobi manya ba ba su damu Annabi Adam ba, amma sai kare ya dame shi, sai ta rushe yana haushi. Ya gane ba yadda zai da Adamu, sai je ya gayyato su zaki, su damusa, su kura, su fida, duk wata dabba mai fiƙa, kare je kira ta. Akwai wani wata halitta ko wani yana nan ya dame mu, ku zo ku yi mana maganin shi. To da Allah ya ga dabbobin daji za su zo su dami Annabi Adam alaihi salam, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Jibril wannan sandar daga aljanna. Sai ya ce ka sauko masa da ita, ya kare kanshi da ita. To riƙe sandar sai zo dabbobi ba ta iya kusa da shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, shi kuma kare da ya maka wannan ta'addanci, ka dafa bayan shi kawai. Sai Annabi Adam ya sa hannu yana dafa gadon bayan kare, sai kare ya zama bai da zuciya kwata kwata. Wallahi ma za ka min dukan tsiya, amma ka ba shi kashi sai ta godiya. Yasa malami ya lalace sai ya zama kamar sani kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. In malami ya lalace sai gwamnati sai su ringa tuna mai kashi. Duk ɓannar da suka yi sai ga malami na Allah ya kiyaye ka, Allah ya saka daɗe, Allah ya saka daɗe, ranka ya daɗe. Ana zaluntar talakawa, ana cutar da su, amma an miƙa mai kashi ya gwaguya na ji Allah ya saka daɗe. Saboda an mai da shi kare, kare bai da zuciya. To kuma sai Allah ya sa kare din ya zama shi ke tare da Adamu kullum. Shi yasa har yanzu kare yana tare da yayan Adamu. Zai zauna da mu, zai mana gadi, zai mana kiwo, zai mana abubuwa da shi. Matsalar kare baƙo ne baya so. Baƙo, in ya ga baƙo zai yi rashin mutunci sai ka ji kunya. To shi ne Annabi Musa alaihi salam sai ya ɗauko wannan sanda. Yana fitowa Da Annabi Shu'aibu ya sai ta ba wannan ba, mai da wannan, ɗauko wata. Da Annabi Shu'aibu, Annabi Musa ya mai da sanda, sai ta manne a hannun shi, ta ƙi komawa inda ɗauke. Yayi yayi ya cire ta, taƙi. In ya dawo, in Annabi Shu'aibu ya karɓa, sai ta koma hannunsa, in ya maida sai ta ƙi. To shi kenan, sai mala'ika Jibril sai ya sauko, sai ya ce to abin da za a yi, ku yi ƙuri'a, wanda ya ci to shi ne mai sanda. Da Annabi Shu'aibu ya ce ya yarda, mala'ika Jibril ya haƙa rami ya binne sanda sai da ta kai rabi. Dan sanda tana da tsawo, daidai tsawon Annabi Musa ne tsawon sanda, kamu 30, rabin Annabi Adam ke, rabin tsawon Annabi Adam. Shi annaba dama sanda su ake ta kawo rabin ka. To shi Annabi Adam shi ne ainihin mai sanda. To shi kuma Annabi Musa tun daga adam sai ya zama ta kai tsawon shi kamu 30. To sai aka binne ta a ƙasa, da aka binne sai aka ce Annabi Shu'aibu ya cire. To tsoho ne, ya sa hannu biyu ya jijjiga, ya jijjiga, ko motsi ba ta yi. Sai Jibril ya ce to ya isa da tijo, ya isa kuma ne Musa, bismillah. Ya sa hannu hagu ya jijjiga, sai ya bincike ta. A to shi kenan, dama sanda kai. To shi kenan, sai Annabi Shu'aibu alaihi salam sai ya sallama Annabi Musa da shi da matarsa da dabbobinsa da kuma ɗan uwansa Annabi Harun da iyalinsa kai. Shike nan Annabi Musa ya taho, suna tafi a daji, sai suka yi ɓangaren kudancin garin Madiyan, wato inda dutsen Turi Sina yake nan ɓangaren na biyu. Da ya taho yana tafiya, sai sanyin daji, kuma ga shi matar tana da ciki, sai alamar naƙuda ya kama. Sai Annabi Musa alaihi salam sai ajiye su a wani wuri, sai ce ku zauna a nan, ga wani haske can na hango. Ya hango hasken wuta daga nesa, ya hango hasken wuta, sai ce ku zauna a nan, bari mu ji duk yadda aka yi mutane ne a wurin, zan tambaye su ina ne hanya, dan na bace ban gane hanya ba, kuma zan samo muku wuta ku ji ɗumi, sannan mu ɗan gasa wani abu mu ci. Ashe ba wuta ba ne, Allah ne yake so a gane. Annabi Musa alaihi salam ya taho, da ya zo sai ya iske ba wuta ba ce, itaciya ce, ya hango haske a gefenta. Shi ne da zai taho sai ce wa iyalansa, ku zauna ku jira ni, bari in je in samo muku wuta ku ji ɗumi, ko in samu mu gasa wani abu mu ci, kuma in tambayi hanya dan mun ɓace hanya. Shi ne ma'anar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in kusu in ya arasu nara.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس، لعلي آتيكم منها بقبس أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. To Annabi Musa alayhi salam ya bar matarsa da ciki da dabbobi, ya taho neman wuta, kuma ya taho neman labarin hanya. Da ya zo sai iske ai ba wuta ba ce, ba kuma mutane ba ne a wurin. Sai ya ji murya, babu sauti, ba harafi, daga jikin itaciya ana ce masa: "Inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri." Ko inni ana rabbuka, innani ana Allah, inni ana rabbuka. Sai Annabi Musa alayhi salam ya fita hanyar shi. Sai aka ce masa: "Cire takalmi, ka shigo wuri mai tsarki, nan halar Allah ne ba daji ba. Fakhla'na alayka innaka bil wadi muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami lima yuha. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqim as-salata li dhikri." Sai Annabi Musa ya cire takalmi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?" Musa ne kai a hannu? Sai ce: "Hiya asaya, sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina dogaro da ita, wa ahushu biha ala ganami, ina kaɗa wa dabbobi na ganyayen itaciya, ina bugo musu ganye don su samu abinci. Wani ya biya ma'arifin ukura, ina biyan bukatu da yawa da wannan sandar." Allah ya ce: "Sandar ka ce ko? Alqiha ya Musa. Musa, sake ta gani, sake ta." Fa alqiha fa iza hiya hayyatun tas'a.
Yana sakin macijiya sai ta zama ƙatotuwar macijiya. Shi kansa Annabi Musa sai ya juya zai gudu. Sai Allah ce, ya Musa, la takhaf, inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Musa, kar ka ji tsoro. Wato training din shi ake yi a nan. Da ba a yi training din shi ba a wurin, sai da ya je wurin Fir'auna ya saki sanda ta zama macijiya, to ba Fir'auna ba ne kawai zai gudu. Wala dukkan su za su gudu. To sai Allah ya yi training din shi tun a wurin, ba kowa, ba wanda ya san da ya gudu. Sai Allah ce, dawo, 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 dawo. Kama ta Musa. Sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai kama ta, sai ta koma sanda. Sai Allah ce, Musa, sa hannunka a hammata mu gani. Annabi Musa ya sa hannunsa cikin hammatarsa. Sai Allah ce, zaro in gani. Yana zarowa kawai sai hannun ya zama kamar rana saboda haske. Haske ya cika wurin. Shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, to Musa, waɗannan ayoyi ne guda biyu muka baka. Ka san abin da muke nufi da kai? Ya ce a. Ya ce wurin Fir'auna za mu aike ka. Ya ce, Ubangiji, Fir'auna? Ya ce ƙwarai kuwa, wurin za mu aike ka. Sai ya Ubangiji, na kashe musu mutum ba kuma ina tsoro kar su rama. Ya ce duk na sani, ba abin da zai faru. Ka tafi. Sai ya ce, to ai ya Ubangiji, ni tun da na ɗauki garwashin wuta na sa a baki, magana ta ba ta fita, ba kowa ke iya gane magana ta ba. Inda zai yi roƙi alfarma ya Ubangiji, sai Allah ce roƙa. Sai ce wa aki Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni. Ina da ɗan uwa Harun, ka san shi ya Ubangiji, da zai yi ka haɗa ni da shi, shi ma ka aiko shi ya zama annabi manzo, sai ya taimake ni. Wurin da ya kamata a yi magana shi sai ya magana gwari-gwari mutane su gane. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce na karɓa addu'a ga Musa, shi ma na aiko shi. To a nan ne ake so mu zama tsakanin da ƴan uwanmu kamar tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun alaihi salam. Kar mu zama to tsakaninmu da ƴan uwanmu kamar ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam. Kun ga Annabi Yusuf da ya samu annabta, sai ‘yan uwansa suka ce da Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin uqtulu Yusufa. A gani ko a wanda lahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihin. A kashe shi kawai, kashe shi. Shi kuma Annabi Musa da ya samu annabta sai ya ce wa aki Harun, Allah ya dan uwana shi ma ba shi. To ana so duk abin da ka samu ka tuna ɗan uwanka, kar ɗan uwanka ya samu wani abu na alheri kai tunanin shirya masa kaidi ko wani makirci. To daga nan sai Allah ta'ala ya aiko su, Annabi Musa da Annabi Harun, ya umarce su cewa su zo wurin Fir'auna, zai karfafe su, zai ba su hujjoji da ayoyi da mu'jizozi. Ya ce in sun tashi kansu ake kowa, su tafi wurin Fir'auna kai tsaye. Sai suka ce, ya Ubangiji, Annabi Musa ce Fir'aunan nan fa Allah a gidan shi da girma, mugu ne sosai, bai da kirki, bai da mutunci, bai da tausayi ya Allah, kuma zuciyarsa busasshiya ce. Ina jin tsoro dan ya ce shi ma Allah ne ba, kuma ya ce mai Allah ya aiko ne, ce wani Allah. Sai Allah tabaraka ta'ala ce kar ka damu, ka je, ni zan kiyaye ka. Musa, kar ka tambaye ni, je ka kai abin da nace kawai. Izhab anta wa akhuka bi ayati.
بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Kawai ana zaune a fada sai ga Annabi Musa. Fir'auna ya kasa magana. Ya daga kai ya kalle shi. Ya shiru. Yan fada ana ta bambadanci. Ya kawo kanshi. Ya kawo kanshi. Ai ya san hukumar Ubangiji ba kyau. Ya kawo kanshi. A suna ta maganganu. Can sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka dawo. A sai shi Fir'auna ya ce Annabi Musa alaihi salam, ka gama gudun ka dawo? Sai ya ce ai ba guduwa ne ba. Ya ce wani ba guduwa kai ba, ba nan ka kashe mana mutum ba ka gudu? Sai ya ce a'a, ba kashe shi ne ni ne, na je in raba faɗa ne. Shi ko bai fahimta bai taso mu, kaddara ta sa na mare shi sai ya mutu. To ne tunani za ku ɗauka na kashe shi ne dan ba kabila ta bace, shi ne dalilin da ya sa na tafi. To a cikin wannan tafiyar ma har Allah ta'ala ya mun baiwa, ga mata na aura, ga kuma annabta Allah ya bani. Allah ya aiko ni in sanar da ku cewa ni manzo ne daga wurin shi, ku bar bautar gunki ku bauta masa. Sai ga wanda ya kalle shi ce lallai ba ka da kunya. Sai ya juya ya kalli yan fada ce kai, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ku kuna da labarin wani Ubangiji ban da ni? Wai kai Musa, wani Ubangiji kake so ka gaya mini? Alam rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wani Ubangiji kuma? Ba mu muka neme ka ba ne? Nan wurin muka ci abinci, nan ka sha ruwa, nan muka tarbiyyance ka, muka yi maka gata, ka mutunce, ka yi mana kisa, ka gudu. A ya fara gori, ya fara gori, yana maganganu. Shikenan sai Annabi Musa alaihi salam sai ya ce wai wannan gori da kake yi cewa ka ciyar da ni, ka shayar da ni, ka rene ni a gidanka, ka manta cewa dangi na banu Isra'ila ka ɗibi tsawon shekaru kana azabtar da su, kuma ka san cewa duk wannan abin da kake musu ne yana ɓata min rai saboda ƴan uwa na ne, dangi na ne. Sai kawai ɗan abinci da ka bani, ɗan ruwa da na sha a gidanka, za ka zo kana min gori. Saboda Annabi Musa yana da fushi, yana da zafi. Ko da zai aike shi, da Allah zai aiko shi ma sai da ya ce fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Musa mutum ne mai zafi, yana iya zuwa da gaya Fir'auna Allah, Fir'auna ya ce bai yarda ba, ya nemi ya saka mai baki. Ka san ko idan Annabi Musa ya mari Fir'auna, bani Isra'ila sun ƙyale ko? A to ba taba shi ma yana tanka shi. To sai Allah ce in kun je ku gaya masa magana mai daɗi, kar ku gaya masa magana kakkausa. Kar ku gaya masa magana wanda take kakkausa. Da aka zo shikenan Fir'auna ya ga Annabi Musa ya shiga maganganu, kana mun gori, ka ce kaza, ka ce kaza, ka manta irin zalunci da kai banu Isra'ila, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Kuma wannan annabtar da na gaya maka na zo da ita, ai ba haka kawai na zo da ita ba. Sai Fir'auna ya ce to ma rabbul alamin? Wai menene ma rabbul alamin? To da zance tsawo shikenan sai Annabi Musa alaihi salam sai ce a walau ci tuka bi me ce a walau ci tuka bi shay'in mubin. Yanzu Ko da na zo maka da aya wadda take bayyananniya, wato mu'jiza, sai ka kama ni ka sa a kurkuku. Shikenan sai Annabi Musa sai ce, na zo maka da ayoyi. Sai Fir'auna ya ce, to bismillah, fa'ati biha in kunta min as-sadiqin, zo da ayoyin in gani. To shi ne a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana, wato shi Annabi Musa alayhi salam shekarunsa 240 a rayuwar shi ya koma ga Allah. Annabi Musa ya shekara 240, tsakaninsa da Annabi Ibrahim shekara 500 ne, zamaninsa da zamanin Annabi Ibrahim shekara 500, kamar tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da tsakanin Annabi Isa shekara 500 ne. Sannan babu annabin da Allah ya faɗi sunansa a Qur'ani kamar Annabi Musa. Domin Annabi Musa alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci sunansa sau 34 a cikin surorin Alƙur'ani. Ya ambaci sunansa a cikin surori 44 na Alƙur'ani. Kuma sunansa ɗaya ya zo 136. Sunan Annabi Musa, Allah ya ambaci sunansa sau 136. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi kissarsa tsakaninsa da Fir'auna kusan sau 20. Allah ya ambaci sunan Annabi Musa a cikin suratul Baqara sau 13. Ya ambace shi a cikin suratul Nisa'i sau 3. Ya ambace shi a cikin suratul Ma'ida sau 2, a sau 3. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace shi a cikin suratul A'raf, wannan surar da muke karantawa, sau 21. Sannan Allah ya ambace shi a cikin suratul An'am sau 3. Allah ya ambace shi a cikin suratul Ibrahim sau 3. Allah ya ambace shi a cikin suratul Hud sau 3. Allah ya ambace shi a cikin suratul Naml sau 3. Ya ambaci Musa a cikin suratul Isra'i sau 3. Yunus sau 8, Shu'ara sau 8, Qasas sau 18. Suratul Taha Allah ya ambaci Musa, Musa, Musa sau 17. Allah ya ambace a cikin suratul Ghafir sau 5, suratul Ahqaf sau 2, a cikin suratul Ahzab sau 2, suratul Mu'minun Musa sau 2, suratul Saffat Musa sau 2, suratul Kahf sau 2, suratul Maryam sau 1, Ali Imran sau 1, suratul Anbiya sau 1, suratul Hajji Musa sau 1 ya zo, Ankabut sau 1, Furqan sau 1, suratul Sajda sau 1, Fussilat Musa sau 1, Shura suna mai Musa 1, Zukhruf suna mai Musa sau 1, suratul Zariyat suna mai Musa sau 1, suratul Najm suna mai Musa 1, suratul Saffi suna mai Musa 1, suratul Nazi'at suna mai Musa ƙwaya 1, sannan suratul A'la, sura Ibrahim wa Musa sau 1. Yan uwa, shi ne yanzu za mu shiga kissarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala zai kissanta mana kissar Annabi Musa alayhi salam. Ya ce wa ƙala Musa, lokacin da Annabi Musa alayhi salam ya zo fadar Fir'auna, sai ya ce, ya Fir'aunu, ya ne martaba sarki Fir'auna. Wai ana koya mana ne mu sani duk ta'addancin mutum Allah ya ba shi mulki, kar ka gaya mai maganan banza. Idan Allah ya ba mutum mulki, sai ka ga mutum yana zagin shi ko yana faɗin muguwar magana, to bai san Allah ba. In dai aka ba mutum mulki, to za ka gaya mai magana, ka gaya mai magana mai kyau, in nasiha ce ya fahimta. Amma zagi ɗabi'u ne na jahilan mutane mahjubai wanda su san Allah ba. To Annabi Musa da ya zo, duk da lalacewar Fir'auna, sai ya ce masa, ya Fir'auna, ya mai martaba sarki Fir'auna, inni rasulun na rabbil alamin. Ka daina kallo na a agolanka wanda ka tsinta a cikin ruwa a afati tsakanin bishiya da ruwa, kar ka kalle ni a wannan matsayin. Kar ka sake cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Kar ka kalle ni a wannan. Daga yau ka kalle ni a matsayina na rasulun min rabbil alamin. Musa, ni manzo ne daga Ubangijin talikai baki ɗaya, kuma kai ma Musa taliki ne, Ubangijinka Ubangijin kowa shine ya aiko ni. Inni rasulun min rabbil alamin ilayka Ni manzo ne daga wurin ubangijin talikai zuwa gare ka. Maimakon ya yarda, fakazzaba hu, sai Fir'auna ya kare tashi. Qala lahu hadha kadhibun, sai ce a wannan ƙarya kake, Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai Musa, Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Fa qala Musa, sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya ce masa haqiqun alayya.
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم، فأرسل معي بني إسرائيل.
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم، فأرسل معي بني إسرائيل. Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna ya kare tashi sai ya ce da shi, ya Fir'aunu, ya kai Fir'auna, ka sani cewa haƙiƙun alayya, wallahi wato ya zama dole a kaina, shine haƙiƙun alayya, ya zama dole a kaina, wato jadirun alayya, ya cancanta a kaina, da Allah a kula Allah, wato ya cancanta a kaina da cewa kada in yarda in faɗi wani abu bisa Allah illa haq, sai gaskiya. Saboda duk duniya babu azzalimin da ya ƙaga ƙarya bisa Allah. Shi ya ce shi annabi ne, ko shi manzo ne, ko shi wali ne, ko shi ƙudubi ne, ko shi gamsi ne, kuma alhali ƙarya yake. To ba maƙaryaci a duniya kamar wannan, babu azzalimi kai a duniya kamar wannan. Mashayin giya azzalimi ne, mazinaci azzalimi ne, ɗan liwaɗi azzalimi ne, ɗan caca azzalimi ne, ɓarawo azzalimi ne, amma ba azzalimi kamar wanda yawa Allah ƙarya, ba azzalimi kamar wannan. Yasa ne Musa ce haqiqun alayhi Allah aqula ala Allah illa al-haq, ya zama dole ne a kaina a matsayina na manzo daga Allah, ba zai taɓa yiwa ba in faɗo wani abu da ba Allah ba ne ya gaya min in zo in ce shi ya ce. A ya zama dole, ya cancanta a kaina kar in yarda in furta wata magana bisa Allah sai gaskiya. Kuma qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum. Fir'auna, ka sani hakika na zo muku da ayoyi bayyanannu, wato na zo da mu'jiza bayyananniya min rabbikum, daga wurin Ubangijinku. Saboda haka fa arsil ma'i bani Isra'il. Banu Isra'ila, Yahudawa da kake bautar da su, kana sa su aikin wahala, ka sake su, ka bani su, mai da su ƙasar kakanninmu. Zan mai da su Sha, tunda ba ka san su, kana wahalar da su, kana yanka yayayensu, kana bautar da su. Ka bani su in tafi da su ila Sham. Kana ista'badahum, wato Fir'auna ya kasance yana bautar da banu Isra'il. Da a Musa Fir'auna, sai Annabi Musa ya kira Fir'auna ila iman billahi, ya zuwa ga yin imani da Allah, wa takhalli, da kuma zare hannunsa an istirqaqi bani Isra'ila, daga bautar da Yahudawa bani Isra'ila, kabilati, wato kabilar Annabi Musa, wa irsaliha ma'ahu. Yace Fir'auna ya sake su, ya bashi su, ya tafi da su ma'ahu, tare da shi, ila mawdini aba'ihim ash-Sham, ya tafi da su ƙasar iyayensu da kakanninsu, wato Siriya, ƙasar Sham. Qala in kunta jita bi ayatin.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. Fir'auna da ya ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam da gaske yake, sai ya ce in kunta jita bi ayatin, to kaga Musa, to a bar wannan magana, ka ce ka zo da ayoyi ko? Annabi Musa ya ce eh. Ka zo da mu'jiza ko? Annabi Musa ya ce eh. Sai ce to in kunta jita bi ayatin ala da'awaka, in ka tabbata cewa ka zo mana da hujja da aya da mu'jiza, wadda take nuna gaskiyar abin da kake yin da'awa, to fa ci ga ka zo mana da ita yanzu yanzu mu ganta, in kunta min sadiqina, in ka kasance daga cikin annabawa masu gaskiya. Ati bil aya, ka zo mana da aya yanzu yanzu mu gani. Fa alqa asahu.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Fa alqa asahu fa iza hiya subanun mubin. Shikenan, Annabi Musa ya ce to babu laifi, ka yadda a zo da ayar da za mu ce zo da ita mana, in dai ba ƙarya kake ba, zo min da ita. Sai ce to ranka ya daɗe, ka shirya. Sai ce in shirya wannan a matsayina na Ubangiji ka ce in shirya? Ai a shirye nake duk sanda ka gani. Sai Fir'auna ya ce to madalla. Ba alƙa Musa a samu. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya saki sandarsa. Fa iza hiya subanun mubin, sai ta zama macijiya, wato katuwar mesa, ga kauri ga tsawo, mai mabayyanin girma, katotuwa. Wato kana Musa alayhi salam, Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya kasance biyadihi asan, da ya shigo fadar Fir'auna a hannun shi akwai wata sanda. A kaza hannun Shu'aib, ya kalle ta ne daga hannun Annabi Shu'aib alayhi salam, wani asa Adam, wato sanda ce ta Annabi Adam alayhi salam, allati nazala biha min aljanna, wanda ya sauko da ita daga aljanna. Mai so ya ga wannan ya duba tafsirul Qurtubi, wato da ya kawo daga Imam Tirmidhi a cikin Nawadir Usul, tafsirul Qurtubi juz'i na 7, shafi na 323, ya kawo wannan bayani a ciki. Wato kulu a tsawon wannan sanda salasu da zira'an, kamu 30 ne. Ala kadar kamatin Musa, a gwargwadon kamun tsawon Annabi Musa. Wa kana idza sara bil haywani, idan Annabi Musa alaihi salatu wasallam yana tafiya tare da dabbobi, ila mar'a, sun tafi wurin kiwo, ya namu, in dai yana tare da sanda sai kwanta yana bacci, wata kal asara iyan, sai sanda ta zama ita ke kiwon dabbobi. Duk sanda Annabi Musa ya fita da kiwo da dabbobi, to in ya shiga daji sai ya saki sanda, sai ya kwanta ya kama bacci, sai sanda ta dinga kiwon dabbobin. Wai za a talibi in ko ya zo bakin rijiya baya buƙatar guga, yadkulu rasal asa, sai ya saka kan sandar cikin rijiya, fata kunu kalwan, sai ta zama ita ce guga, wa hablan, har da igiya, hatta ya iya ganin mahu, har ya shayar da dabbobinsa. Wai za ja allailu, idan kuma dare yayi, ta kunu misbahan fi baiti, sai wannan sandar ta zama ita ce fitila a ɗakinsa, hatta yusbiha, har gari ya waye. Lamma sa'alahu Allah tabaraka wa ta'ala, lokacin da Allah ya tambayi Musa a daji, ya ce masa: wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Wai Musa, menene ka riƙe ni a hannun damanka? Qala hi asaya, sai ya ce sanda ta ce. Sai Allah ya ce, Musa, wato ashe akwai wani abu da ba nawa ba, kai ma kana da naka rabon kenan a cikin halitta. Musa, ka manta kullum min indillahi ko? Ka manta ko Musa? Sandarka to sake ta gani. Azabar asa ila nafsi, Annabi Musa ya danganta sanda zuwa ga kansa. Fa amara bi ilqaiha, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya masa umarni da ya sake ta. Allah ya ce masa: alqiha ya Musa, sake ta mu gani Musa. Fa alqaha, sai ya sake ta, fa idza hiya subanun mubin, wannan sanda sai ta zama macijiya, wato nesa mai mabayyanin girma, wanda duk ya ganta ya san ya ga babban abu. Fa ala haza, Shehu radiyallahu anhu ya ce to ina janyo hankalinku a almajirai muridai, saboda haka ku sani, kullu ma adaba al-abdu ila nafsihi, duk abin da bawa ya raba wa kansa, ya danganta wa kansa, ya ce wannan abin nashi ne, fal ya tahaqqaq annahu subhanahu. Duk abin da kace naka ne, ko carbin nan ne da ce ai wannan carbi na ne, to sai ya zame mun macijiya. Duk abin da ka nuna ka ce naka ne, ba na Allah ba ne, naka ne, to wannan abin sai ya zame maka macijiya kuma zai kawo ma asara. Qul kullun min indillah.
Wannan cewa ne hiya asaya, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to sake ta mu gani. Yana saki bai za ya subanu mubin. Saboda haka duk mutumin da ya raba wani abu akan kansa, fal ya tahaqqaq annahu subanu wa yajibu ilqa'uhu, ya kamata ya jefar da shi. Falamma alqa Musa asahu, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya saki sandarsa, fa idza hiya subanu mubin, sai gashi sandar ta zama macijiya wadda take mai mabayyanin girma. Irtafa, sai sandar ta miƙe tsaye, wato macijiyar ta miƙe tsaye, ko ba ta faru, sandar ta buɗe, wato macijiyar ta buɗe baki. Ma baina lahayaihi samanuna zira'an, tsakanin dasashin sama da dasashin ƙasa kamu 80, tsawon kamu 80. Da ta buɗe baki sai da ta sa fadar Fir'auna tsakiyar bakinta. Saman fadar tana saman dasashi, ƙasan fadar kuma yana ƙasan dasashi. Kawai za ta lankwame fadar baki ɗaya saboda girmanta. Faftala jibalan min hadha janibi wa jibalan min hadha janibi, saboda a nuna Fir'auna cewa in ana so ma za a haɗe shi, kawai sandar sai ta wawuri waɗansu duwatsu manya a gefen dama, sai ta haɗe su. Ta dawo gefen hagu, ta wawuri waɗansu a duwatsu, sai ta haɗe su. Kamar wanda aka yi a nan garin da wani ɗan banga ne, idan aka kama ɓarawo an ɗaure shi, sai ce a sake shi, za su yi faɗa. Idan ɓarawon ƙato ne, yana ganin kamar zai iya faɗa da shi, to sai ya tafi cikin blocks, inda ya ga an tara blocks, sai ya tafi da gudu, yana tafiya sai ya sa kai sai ya daki wurin, sai kawai kaga blocks suna rugujewa, kawai sun zama gari. Sai ya sake dawowa, ya sake ta samun wuri, ya daki wurin da ka, sannan sai ta so ɓarawon kamun ya ƙara so, sai ga ɓarawon ya duka ya tuba. To shi ne maciji ya ce wa Fir'auna wannan, sannan ba ne duwatsu a nan, sannan ba ne, sannan ta taso za ta far masa. Faftala jibalan min hadha al-janib wa jibalan min hadha al-janib wa hamala ala fir'auna. Daga nan sai ta tasan fir'auna, fasda man nasu, sai mutane suka riƙa gudu, suna gudu, amma da min 25,000, sai da mutum 20,000 suka mutu a nan saboda tsoro. Mutane 20,000 suka, 25,000 suka rasa rayukansu. Mutum ɗaya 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 har mutum 20,000 suka rasa rayukansu saboda firgici na wannan macijiya. Ya so ya ga wannan ya duba tafsirin Ibn Kasir, wato juz'i na 2, shafi na 237. Fasara Fir'aun ya ƙul, daga nan sai ga mai martaba sarki Fir'auna, shi ma da shi ake gudu ba, yana gudu yana ihu yana rihi, yana gudu yana ihu yana rihi, yana "Musa, Musa, ya Musa, unashiruka billah, unashiruka billah allazi arsalaka, amsikha, amsikha Musa, Musa, wallahi Allah taka na fasa, wallahi na fasa Musa, Allah shine Allah, na kamata Musa." Ya manta ma ya ce inni ana rabbukum al'ala. Ga macijiya nan karama daga cikin halittun Allah ta zo za ta haɗe shi, yana gudu yana ihu yana yi, yana roƙon Annabi Musa, ina haɗa ka da Allah, ba ma da gunki ba, unashiruka Allah, unashiruka billah, ina haɗa ka da Allah Musa, allazi arsalaka, wanda ya aiko ka, amsika, kamata da Allah, wa an u'min bika, kai ni ma na imani da kai Musa. Ka ji maka da shi. Fata ba'at fir'aun, sai ta bi fir'auna, wa fara, ya ruga da gudu, hatta da khala fi qasrihi, har ya shiga benansa. Fa fata subanu fahu, sai wannan mashiga ta buɗe bakinta, faja ala ƙasar fir'aunu baina fakkai. Da ta buɗe baki sai da ya zama benen fir'auna yana tsakanin dasashinta guda biyu, saman yana saman dasashin, ƙasan fadan yana ƙasan dasashin. Jira take kawai Musa ce lankwame shi. Fa na da fir'aunu Musa, sai fir'aunu ya dinga roƙon Annabi Musa an ya kuza hu cewa ya kama macijiya. Fa akazahu, yana kama macijiya, fa kana asan biye, kawai sai ta dawo sanda. A Duk gudun da ake kuma sai kowa ya tsaya. Ga gawawwaki 20,000 lokaci guda, seconds. Ana sakin macijiya da ta yi wani kai tsallake, mutum 25,000 suka mutu. Yana riƙe macijiya kawai sai ta dawo sanda. Ta koma sanda yadda take asalinta. Faƙala lahu, shi kenan Fir'auni ya zuba ya yi yana nishi. Bai gama nishi ba sai Annabi Musa ya ce, to ranka ya daɗe, ɗaya kenan, saura na biyu. Ranka ya daɗe, mu'jiza ɗaya kenan, saura ta biyu. Idan kun huta ne ke daɗe za a nuna ba. Allahu akbar. Ya ce masa to ɗaya kenan. Ka ji ko? Urika ayatan ukhra, zan nuna maka ɗaya kuma aya. To, yan uwa, lokaci ya kawo jiki, za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za mu ji ɗaya ayar ita kuma mu ji yadda take. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samad, fa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, ajis ubaydan farij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala nidu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu niddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. المصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.